A wannan wata wato za a yi zaɓe, zaɓe na 2023, zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da dukkanin dai matakai na shugabanci a wannan watan ne. To kusan sati 3 duk lokacin da za mu yi hutuba mukan faɗi maganganu akan abin da ya shafi zaɓe, kalima ɗaya biyu ala babi tambihi domin tunatarwa. To har yanzu muna daɗa tunatarwa. Wannan zaɓen zaɓe ne da damun zaɓe abin da zai zamo mana sassauci ma rayuwarmu na tsawon shekara 4 ko shekara 8, ko mu zaɓi abin da zai zamo mana damuwa na tsawon shekara 4 ko shekara 8. Almuhimmu shine mu tattara al'amuranmu mu mayar da shi zuwa ga Allah, mu nemi zaɓin Allah. Allah Ubangiji shi ya fi kowa sanin damuwoyin da muke ciki, shi ya fi kowa sanin bala'in da ya sauka ma ƙasanmu, da bala'in da ya sauka ma yara ƙananu yadda suka zama marayu, da bala'in da ya sauka mata da yawa suka zama gwauraye, a tattalin arziki ya karye sabila da halin da ƙasan ta samu kanta a ciki. Kuma ƙasan nan ta samu kanta a wannan hali ne akan wani shugaban da galibi an rinjayar da kyakkyawan zato a kansa, kuma masu kyakkyawan zaton nan a kansa har yanzu sukan faɗi wannan mutum ba corrupted ba ne, ma'ana ba mutum ba ne wato mai fauda a shaksiyan kansa, sai dai Allah Ubangiji ya kewaye shi da wasu ƙara'in, wasu shaiɗanu waɗanda waɗannan mutanen su ne ba za su bashi ya aikata wani abu na alkhairi makasan ba, wanda har yanzu muke ganin abubuwan da muke ciki, wanda dai alhamdulillah, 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 idan muka gode ma Allah, Allah zai ƙara mana ni'imominsa. Sau da yawa za ka ga akwai matsalolin da suke faruwa, sai wasu su ta sa mu yi ta zagin ƙasanmu, mu tsani ƙasanmu, muna jin haushin ƙasanmu, muna tsine ma ƙasanmu. To idan muka tsine ma ƙasan, wani ƙasa za mu je? Idan muka tsani ƙasan, wani ƙasa za mu je? Ita ne dai ƙasan da Allah ya yanka mana, ita ce dai rabin zuciyanmu. Idan ka bibiyi analysis na ƙasashen duniya, ba za ka taɓa ganin wani ɗan ƙasa da ya tsani ƙasansa kamar ɗan Najeriya ba. Kawai ka ji mutum yana ƙirƙiran abubuwan da ba haka ba ne ma, munana yana jingina ma ƙasan sabila da wato wani abin da aka saka masa a zuciyarsa. To alal haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah ya nufi shugaba da alkhairi sai ya ba shi wakilai, wazirai masu gaskiya, wazirai masu mutunci. Idan ya mance sai su tuna masa, in ya yi alkawari ya mance sai su tuna masa, idan kuma ya rafkana sai su tunatar da shi, su ce masa ya yi kaza ya bar kaza. Amma alal haƙiƙa ƙasanmu tana hannun wasu ƙwari, wasu irin alwuhush, namun daji, wanda suke ƙassa mata a tsakaninsu kuma ba su ƙaunan shi ɗan ƙasan ya san menene ma roman da ƙasan take ciki na alkhairi. Ya kai ga ɗan ƙasan yana neman ya kuɓuta da ransa ne, ba ma wai ya samu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ba. Ya ku jama'a, wannan lokaci ne da za mu yi amfani da shi domin nema ma kanmu sauyi da sassauci daga Allah. Ba lokaci ne da za mu kuma sayar da kanmu da bisamanin baksin da rahima ma'dudat, mu sayar da kanmu da kuɗi 'yan kaɗan, a baka naira 5,000 ko a baka naira 10,000 ko a baka naira 20,000, ko ƙila ma a baki oman sabulu ko a baki zani, ki sayar da ƙuri'anki da 'yancinki da darajar da Allah Ubangiji ya maka ko ya miki. Lokaci ya zo da damu gane cewa matsalanmu ba na naira 5 da na naira 10 ba ne, matsalanmu na tsaro ne, shi ne mafi girman abin da yake damunmu. Matsalanmu na rashin kwanciyan hankali ne a biranenmu da ƙauyukanmu. Matsalanmu ya kai idan an ce muna da tattalin arziki na abin da ya shafi noma da sauransu, to yanzu noma ma yana ƙoƙarin ya gagara sabila da munanan mutane sun je sun tara daji, sun tara daji. Manoma ba za su yi noma ba, makiyaya masu kiwon gaskiya na Allah da Annabi su ma ba za su yi kiwo ba. Ƙasan nan ta zamanto hatsari, ta zama abar farauta a tsakanin 'yan ta'addan ɓoye da 'yan ta'addan fili. 'Yan ta'addan ɓoye su ne waɗanda suke daji, 'yan ta'addan fili kuma su ne wanda suke ofishoshi.
Suke juya akalan arzikin al'umma zuwa ga asusunsu, suke juya akalan arzikin al'umma zuwa ga ƙasashen waje domin su ci gaba da mora da 'ya'yansu. Wallahi da sun san bala'in da suke tara ma kansu, da idan an ce su ɗauki kwaban naira ba za su ɗauka ba, saboda wannan dukiya zai zama musu narko, zai zama musu azaba a bayan rayuwarsu. 'Ya'yansu da zuri'ansu da su tarwatse. In sun yi haka ne don kar 'ya'yansu su zama matsiyata, sai 'ya'yansu sun zama matsiyata, sai sun zama fatawarru, sai sun zama marasa galihu. Saboda haka ya ku jama'a, a siyasan da za a yi na 2023, mu fifita maslaha na al'umman musulmi da addininmu, mu fifita maslaha na hankalinmu da bi'anmu da zaman lafiyanmu kafin kowane maslaha. Kar ka duba ina da alaka da ɗan takarawa ne ko ɗan takarawa ne. Dubi musulunci, mai musulunci yake buƙata. Dubi addinin ka, mai addinin ka yake buƙata. Dubi al'umman ka, mai al'umman ka take buƙata. Idan ka faddala wannan, Allah Ubangiji zai baka zaman lafiya, Allah Ubangiji zai baka kwanciyar hankali, kuma Allah zai baka zaɓi na gari. Uwa uba, mu tattara tsiminmu da dabaranmu, mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai gare ka. Ya Allah, ka zaɓa mana adali mai tausayi, mai jin kai, wanda zai tausaya mana, ya ji kanmu, kuma ya ɗauko mu daga kwazazzaban da muke ciki na musibu, ya saka mu a barrun najati wal aman. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir.